Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku Gidan Anti kashi na biyu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Zaki shine sunan da naji ya kira mutumin wanda in ba nutsuwa kai ba za ka taɓa jin me yake cewa ba. Yassa, cewar Zaki, yaushe ne meeting ɗin nan? Saura 5 mintuna sa, cewar Zaki. Jinjina masa kai kawai Kin yayi tare da miƙa masa wasu fayil. Karɓa Zaki yayi tare da sara masa tare da ficewa daga ofis ɗin. Duk wannan abin da yake fuskar shi kwata-kwata ba annuri a cikinta. Ba ɗau dogon lokaci ba ɗaya daga cikin wayoyinsa ya fara ringing, sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗauki wayar da ke kusa da shi akan center table gefen shi. Ukti shine sunan da ya bayyana akan screen ɗin wayar. Ajiye numfashi ya sauke ganin mai kiran. Ɗauka ya yi cikin kamilalliyar murya. "Assalamu alaikum," shine abin da ya ce. Ya ɗau sakanni kafin ya sake cewa komai. "Masahul khair Ukti, barka da yamma yaya." Ban san me aka ce masa ba, amma ganin yadda ya nutsu zai tabbatar maka da magana ce mai mahimmanci suke tattaunawa. Ya ɗau kusan aƙalla minti 10 yana wayar, wacce ba abin da nake ji a cikin kasancewar cikin Larabci yake maganar. Baka jin sautin muryar sai bakinsa da ke motsawa. A haka Zaki ya zo ya tarar da shi, sannan suka ɗunguma zuwa inda aka keɓance shi don yin meeting. Sun ɗau kusan awa guda suna tattaunawa game da asibiti da kuma tsare-tsaren da za a sake. Ba su suka bar Nayana Hospital ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Kai tsaye Nayana Estate da ke cikin Banana Island suka nufa. Wace ce Tahira? Tahira yarinya ce 'yar kimanin shekara 17 da 'yan biyunta Tahir, wanda suke tsananin kama kasancewar 'yan biyu. Mahaifinsu Malam Muhammad na da wadata kafin ya samu karayar arziki. Ya rasu shekara 2, wanda aka zo har gida aka mai kisan gilla, kisan da har yanzu ba a san ko su waye ba. Yana da mata guda ɗaya mai suna Maryam, wato Umma su Tahira. Haifaffiyar buzuwa ce faratas da ita daga ƙasar Nijar. A nan suka haɗu da mahaifinsu Tahira, wanda ya zo kasuwanci ƙasar. Mahaifiyarsu marainiya ce wadda iyayenta suka rasu, ba ta da kowa sai yayanta, wanda tun lokacin baya da ya fita da daddare ba a ƙara jin labarinsa ba. Ba ƙaramin wahala da gwagwarmaya suka sha ba a rayuwa tun bayan rasuwar mahaifinsu Tahira. Kasancewar dangin babansu ba su so aurenta ba, sun so ya auri 'yar dangi, amma Malam Muhammad ya nuna baya son ta, Maryam yake so. Ba ƙaramin wuya Maryam ta sha ba a hannun dangin mijinta, babu mai ƙaunarta sai Kilishi, wacce ta nuna mata so ta tallafi 'ya'yanta har bayan mutuwar yayanta. Kilishi ƙanwa ce ga Malam Muhammad wacce suka haɗa baba da shi, kasancewar shi kaɗai mahaifiyarsu ta haifa sai 'yan uwa. Ba ƙaramin rawar gani ta taka wa rayuwarsu ba saboda irin yadda take taimakon su. Ita ce mace ƙwalli ƙwal da take faɗar magana a ji a take a wajen dalilin auren wani hamshakin mai kuɗi da ke a garin Lagos. Shi yasa duk dangi ake jin maganarta. Bayan shekara 2 da rasuwar Malam Muhammad, Malam Buhari ya nuna yana son auren Maryam, amma Maryam ta nuna ƙememe ba za ta auri Malam Buhari ba kasancewar tana da 'ya'ya, kuma ba za ta tafi ta bar 'ya'yan ba. Ba irin magiyar da Malam Buhari bai yi mata ba har maganar ta zo kunnen Hajiya Kilishi. Sanin cewa ba za ta iya yi wa Hajiya Kilishi musu ba yasa ta amince, amma da sharaɗin tafiya da 'ya'yanta. Wannan abu bai yi wa Malam Buhari daɗi ba, amma haka ya bar abun a zuciyarsa. Hajiya Kilishi ita ta ɗauki nauyin komai da komai na bikin Maryam, tun daga kan kayan ɗaki da sauransu. Shi yasa ba ƙaramin ganin girman matar take ji ba. Shiganta gidan Buhari ba ƙaramin wahala ta sha ba da ita da yaranta, saboda tsangwama da ake nuna wa 'ya'yanta, hatta abinci baya ba wa 'ya'yan Maryam. Ko da ta tambaye shi dalilin, kai tsaye ce mata saboda ba shine ubansu ba. Wahalar da su ɗin da yake yi ne yasa maganar har ta kai kunnen Kilishi, wanda ta kira shi ta yi masa tatas har da ikirarin za ta kulle shi sannan ya saduda. Malam Buhari yana da matarsa ɗaya kafin ya auri Maryam. Asabe kenan, wacce suke kira da Mami. Mami wata irin muguwar mace ce da bata san zaman lafiya ba, duk wani ƙulle-ƙulle da tashin hankalin da ke faruwa a gidan har da sa hannunta. Da farko ta so kullum su dinga dambe, amma ganin Maryam bata biye mata ba yasa ta canza taku take biyowa ta bayan Malam Buhari. Yarta ɗaya Amira yarinya ce fitinanniya, ba ta jin magana, ga rashin kunya a cikinta. Amira ta tsani 'ya'yan Maryam kasancewar farare ne tas, kamar ka taɓa naman su ya fashe, wani irin kyau ne da su da.
Ba za ka iya misalta su ba, musamman Tahir da take da asalin gashin buzaye har ƙugu, kasancewar mahaifiyarsu buzuwa ce, mahaifinsu kuma Fulani. Dalilin da ya sa Mami da ‘'yarta suka ɗauki karan tsana suka ɗora musu, don ko ita Mamin ta san Maryam ta wuce ta komai, amma saboda harsada da ƙyashi ta ƙi barinta. A haka har suka kwashe tsawon shekara 3 kafin yanzu rabuwarsu da Malam Buhari.
Banana Island unguwa ce ta wane da wane da ta amsa sunanta. A jere motoci suke tafiya. Tun kafin a yi hon, sojojin da ke gadin first gate suka wangale musu ƙofa tare da sara musu. Wata irin ƙofa ce a waje, kallo ɗaya zaka mata ka san ba ƙaramin maƙudan kuɗi aka kashe a kanta ba. Cikin ƙwarewa motocin suke tafiya har suka zo gate na biyu. Nan ɗin ma wani abun kallo ne, ƙaramin titi ne a wajen, sai ƙananan shukoki da suka yi wa wajen kewaye. Wajen ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba, minti 3 kacal ya kai su main gate ɗin gidan, inda ya fi ko'ina tsaruwa. Sabida sojojin da ke kewaye da wajen, sabida wanda yake cikin motar ya sa ba a ɓata lokaci ba aka wangale musu gate ɗin. Wow, wow, wow. Shine abin da bakina ke furtawa tun kan na ƙarasa shiga, na san ba ƙaramin gida ba ne wannan. Ɗan fili ne a wajen mai ɗauke da korayen shukoki inda ya yi wa wajen kewayen. Babban ista ne mai ɗauke da fat-fat na musamman. Duk inda ka kalla za ka ga alamun hakan saboda giftawar da masu aiki ke yi lokaci-lokaci cikin shigar yunifom ɗinsu. Kai tsaye wani babban gilas ɗin motocin ne suka nufa wanda ya kasance daban cikin bulantis ɗin. Daidai parking lot ɗin bulantis ɗin motocin suka tsaya. Ba a ɓata lokaci ba duk suka fito daga motar. Yanzu ma Zaki ne ya buɗe masa ƙofa. Sai da ya ɗau tsawon lokaci kafin ya fito gaba ɗaya daga cikin motar. Tsara mata suka yi a tare, ba wanda ya kalla cikinsu sai ma ƙara tsuke fuska da ya yi. A hankali ya fara tafiya cikin takunsa kamar baya son taka ƙasa. Direct main door ya nufa, still Zaki na biye da shi har cikin falon da ya gama haɗuwa. Direct wata ƙofa ya nufa shi kuma Zaki fayil ɗin hannunsa ya ajiye tare da ficewa daga cikin ɗakin gabaki ɗaya. Wane ne Tahon? Tahon wanda ake wa laƙabi da King, shalele kuma mafi soyuwa a wajen mahaifinsa. Saurayi ne matashi ɗan kimanin shekara 33 a duniya. Mutum ne mai matuƙar dukiya, ƙasaita da kuma miskilanci. Baya son raini ko kaɗan, baya shishshigi da shiga sabgar kowa. King babban muskili ne wanda yawan mutane ke yi wa kallon girman kai. Dan da wuya ka ji ya yi dogon magana da mutum, yawancin maganarsa da ido ne. King ya kammala karatunsa na likitanci a ƙasar Turkiyya. A yanzu haka dakto ne shi da babba babba ɗaya karanci ɓangarori na lafiya. Mutum ne shi mai taimako da sanin darajar mutane, amma ba zama ka yi da shi ba, ba za ka taɓa sanin hakan ba. King na da babban asibiti mai suna Nayaya Hospital. Asibiti ne da yake taimakawa marasa ƙarfi duk da kasancewar asibitin kuɗi. Wannan dalili ya sa mutane ke ganin girmansa da ƙimarsa, wanda duk garin Lagos da kewayenta za su samu talakawa na zuwa neman taimako. Hakan ya sa talakawa ke mugun sonsa da ƙaunarsa. Ko guri zai bi za ka ga manya da yara na ɗaga masa hannu tare da yi masa kirari. Hakan ya sa ya yi suna sosai a faɗin Najeriya, don ba garin Lagos kawai yake taimakawa ba, shi yasa da yawan masu kuɗi ba sa son shi. Mahaifinsa Zayyid Alayan babban ɗan kasuwa ne wanda har muka samu shugaban ƙasa ya riƙe, kuma hamshaƙi ne mai kuɗi da ya yi fice a ƙasar Najeriya baki ɗaya da kewayenta. Alhaji Zayyad mutumin adali ne mai taimakon jama'arsa, shi yasa ake matuƙar girmama sa. Adalin shugaban ƙasa ne wanda har yanzu mutane suke kwaɗayin ya ƙara shugabantar su. Tsohon shugaban ƙasa yana da mata biyu. Matarsa ta farko ita ce Hajiya Suhaima. Hajiya Suhaima Balarabiya ce, Dubai ce, daga ita sai 'ya'yanta da ƙanwarta iyayenta suka haifa. Mace ce mai matuƙar miskilanci da kawaici, ga tarin dukiya da Allah ya bata, ga ilimin addini da na zamani. Hajiya Suhaima 'ya'yanta huɗu, babban ɗanta sunan shi Muhammad, amma Allah ya mishi rasuwa shekaran baya da suka wuce. Sai 'yarta biyu Samari, suna kiranta Ukti. Ta yi aure, yanzu tana Saudiya ita da mijinta, sai Kin da autarsu Zoya. Matarsa ta biyu ita ce Hajiya Kilishi, kamilalliyar mata wacce ta san ya kamata, mace ce mai matuƙar wasa da yara, ba ruwanta, saboda kyautatawarta yasa yawancin 'ya'yan gidan suna fat ɗinta. 'Yarta ɗaya Zulaiha, wacce ta rasu tun tana yarinya. Suna rayuwa ne da family ɗinsu cikin jin ƙaunar junansu tare da kakarsu da suke kira da Dada. Dada masifaffiyar mata ce, gata da rigima, ta bugawa a jarida, amma hakan bai sa ta wulaƙanta kowa ba. Mutum ce mai taimako da son jama'a. Duk cikin jikokinta ta fi son Kin, duk da yawancin lokuta cikin rikici suke da ita. Sai uncle ɗinsu guda biyu, Uncle Mustapha da Uncle Salim, kowannensu na rayuwa a gidan tare da iyalansa. Uncle Musaddiq na da mata biyu, Hauwa'u wacce suke kira da Mami, tana da 'ya'ya uku, Kabir, Isan, Sumayya, sai matarsa ɗaya biyu Kubura, ana ce mata Momi, tana da 'ya'ya biyu, Harun da Firdausi, ana ce mata Fiddi. Uncle Salim kuma matarsa ɗaya mai suna Amina, ana ce mata Anti. Basu da 'ya ko ɗaya sai 'yar riƙonta mai suna Amra, saboda duk da ta haifa baya daɗewa suke mutuwa, sai ƙanwarsu Zammi wacce take aure Abuja da ɗanta Sha'aban. Ci gaban labari. Sai gabanin yamma suka ƙaraso Bunkure, lokacin ba ƙaramin jikata suka yi ba. Daidai babban gida na ƙasa da ya kasance kamar family house suka tsaya. Nan yara suka fara taruwa, ga 'yan birni ga 'yan birni, wanda labari har ya fara karaɗewa. Nan mutanen gida suka fara leƙe don ganin ko su wane ne. Mutanen da suka amince ya sa su fara kuskus ana tunzura dariya. Duk wannan abin da ake, Tahir and Tahira na gefe, ita ma Umma su duk jikinta a sanye yake har ta kammala biyan mai mota kuɗinsa bayan ya taimake su ya sauke musu kayansu. Tun a soran gidan suka fara cin karo da kwano, ga shara ga wajen Ummu, sai ta yi sallama yayin da Tahir da Tahira ke bayanta. Gaishe su Ummu da su Tahira suka yi, ganin babu rawa yanzu babu raya yanzu a gidan ma duk an aurar da su, sai wa inda ba a rasa ba. Cikin izgili da wulaƙanci suka fara amsa musu gaisuwar tasu tare da habaice-habaice, kowa na faɗar albarkacin bakinsa. Wata tsohuwa ce ta fito daga wani ɗaki, gashi kanta duk yayi furfura, da ƙyar take iya tafiya. Wai nake gani kamar Maryama. Haɗu a kashi na 4.